Wannan shi ne alamu daga cikin alamun da suke nunawa game da taɓarɓarewar rashin tsaro a Najeriya, da kuma cewa kwata-kwata ba a damu da rayuwar mutane ba, kuma babu abin da ta haddasa wannan abu face jam'iyyar APC, domin su ne suke da hannu dumu-dumu. Wannan lamari ne wanda ya faru daga ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar APC, wanda za mu iya bayyana cewa hakan ya ƙara nuna musu cewa fa yanzu matsalar rashin tsaro a Najeriya tana ta ƙara girmama, kuma sannan su suke da hannu sosai ba ɗan kaɗan ba. Kamar yadda Rariya suka kawo wannan labari, suka bayyana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugaban jam'iyyar APC a jihar Kebbi ya rasu a hannun 'yan bindiga. Allah ya yi wa Alhaji Muhammad Umar Mai Ɓarga Bes, sabon ciyaman ɗin jam'iyyar APC reshen ƙaramar hukumar Goggo, rasuwa a hannun 'yan bindiga. Yana ɗaya daga cikin dattawan da 'yan bindiga suka sace, waɗanda bidiyon su ya yi ta yawo a social media game da abin da ya faru. Wannan ɗaya daga cikin abin da ke nuna jam'iyyar APC har fa yanzu akwai matsalar rashin tsaro sosai ba ɗan kaɗan ba a arewacin Najeriya. Domin a kwanakin baya tsohon janar mai ritaya, wato Rabe, shi ne wanda aka sace, sannan kuma shi ma ya mutu a hannun 'yan bindigar saboda sun ce rashin kulawa. To shi ma dai ga Alhaji Muhammad, ɗaya daga cikin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kebbi, shi ma dai a halin yanzu ya rasu a hannun 'yan bindiga, wanda jami'an tsaro babu abin da suka yi a kai, sannan gwamnatin ma babu abin da ta yi a kai. Wannan shi ke nuna cewa wannan jam'iyya ya kamata a sauya ta domin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da kuma lamarin da ke faruwa a arewacin Najeriya ɗin, wanda za mu iya bayyana cewa tun hawan wannan jam'iyya abubuwa da dama sun faru, matsin rayuwa ya faru, rashin tsaro ya ƙarfafa a cikin arewacin Najeriya, sannan kidnapping ya shigo kai, sannan har yanzu an kasa kawo ƙarshen irin wannan matsala da ke faruwa a cikin arewacin ɗin. Satar mutane ya zama tamkar satar dabbobi, ɗauke mutum ya kasance abu ne mafi sauƙi da ke faruwa a cikin arewacin, kuma ya fara faruwa ne a cikin wannan gwamnati ta APC.